وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce ya Hamanu, wato babban wazirinsa kenan, ya kai Haman, ibni li sarha, zo ka gina mun wani katon gini. As-sarh shine ginin da yafi kowanne girma a gari, kamar ka ce palace, irin fadan sarauta ɗin nan, gidan sarauta ko gidan gwamnati. Da shine zaka samu dai ginin da yafi kowanne girma ba, imma ta hanyar katanga, imma ta hanyar tsawo, fitaccen gini. As-sarhu kenan zai iya ɗaukan faɗin ginin sai a sa masa sarhu, zai iya ɗaukan tsawonsa kuma ya kere kowanne a gari, duk ana ce masa as-sarhu. To amma a nan gurin zai fi ɗaukan ma'anan wanda ya fi kowanne tsawo, dan saboda akwai karina da munasaba da ke nuna a bashi wannan ma'anar. Yace ya Hamanu bin li Sarhan, ya kai Haman, zo ka gina mun Sarhan mana, wani dogon gini, la'alli ablugul asbab, mai yiwa idan na hau in samu kaiwa zuwa ga hanyoyin sama. Asbabas samawati su ne hanyoyin sama, fa attali ila ilahi Musa, dan in leko in gano ubangijin Annabi Musa da yake cewa akwai shi. Haka Fir'auna ya wannan, wai a gina masa bene ya hau ya leko Allah, ba an ce ba akwai, to a gina bene ya leko ya gani in gaskiya ne. Sai ce wa inni la azunnuhu kaziba, ina tsammanin ƙarya yake, babu wani Allah da yake. Allah ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amali, kamar haka ne aka kawatawa Fir'auna mugun aikinsa, danyar aikinsa, ta'addancinsa, amma yana ganin daidai yake. Wasu da anis sabil, an kautar da shi daga tafarkin shirya. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, kaidun fir'auna ba zai kasance cikin komai ba face cikin halaka, shine tabab. Sai Allah ce
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Wa qala allazi amana, bawan Allah nan da yayi imani sai ya sake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku bi ni mana, ahadikum sabilar rashad, ni kuma zan shirye da ku tafarki wanda yake na shiriya. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata, ya ku mutane na, sanar dai wannan rayuwar duniya da abin da ke cikin ta na kayan ado mata'un, wani dan kankanin kayan morewa ne, bai taka kara ba ballantana ya karya. Wa innal akhirata hiya darul qarar, lalle lahira ita ce gida wanda yake na tabbata, na dindindin idan an je ciki. Da haka akwai ƙarancin tunani ƙwarai da gaske ka fifita abin da ke karewa bisa wanda baya karewa, ka fifita ɗan kaɗan akan wanda yake mai yawa. Duniya da duk abin da ta kunsa sunanta ‘yar kaɗan, lahira ta ninninka ta, ta ninninka ta. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, yini ɗaya kamar shekara 1000 ne a lissafin ku. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana.
Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Dan haka Allah ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira ita ce mafi alheri a gare ka inda ka gane sama da gidan duniya. Za a ɗauki wanda ya fi kowa jin ni'ima, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, duk abin da yake so gashi ya samu na rayuwa, da kuɗi, da gida, da mota, da mata, da jirage, da komai ya samu. Idan ya saba ma Ubangiji sai a jefa shi cikin wuta. Sashi a wuta ke da wahala, sai a tambaye shi, ba kai ne a gidan duniya kai kaza? Ka ce wa aini tun da Allah ya halicce ni cikin musiba ne. Zafin wutan da tururin jahannama ya mantar da shi dukkan wata lagwada ta duniya da ya taba ji. Kuma a ɗauki wanda ya fi kowa shan wahala a nan gidan duniya, idan an kai shi gidan aljanna tun daga bakin ƙofa aka ajiye shi, a suwa ne, ba kai ne ba wanda kuke layin man fetur nan? Ya ce wa ni tun da nake, ai wa me kake cewa? Ya manta da dukkan wata wahala, layin man fetur da ya bi, ya kwana ba wutar lantarki, ya kai azumi ba ruwan da zai kurba, ba a samu wutar lantarki yi ballantana a nika masa gero a yi masa kunu, babu zoɓa rodo, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Su ko mala'u ga wainar kwai, ga doya, ga salat, ga waye, ga waye, ga waye. Zai ce gaba ɗaya ya manta da wahalar da ya taɓa sha. Sam ya manta kamar bai taɓa shan wata wahala ba a rayuwarsa ta duniya. Haka manzon Allah ya bayyana cikin hadisi. Don haka nan ɗin wato wuri ne da ake so ka ɗauke shi a matsayin wasila na neman lahiranka. Duniya so ake a mayar da ita ita ce wasila ta neman lahiranka. Amma duk wanda duniya ta rufe masa ido, ta makantar masa da zuciya, to ya riga ya gama taɓewa kenan. Manzo Allah ke cewa rubba kasiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyama. Ya sau nawa daga cikin masu ɗaura les irin wanda suke so a gidan duniya, su yi gogoro, a ja mota, a shakata, a ji daɗi, ranar tashin kiyama za ta tashi tsirara. Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Saboda haka duk yadda ka kai ga jin daɗin rayuwa, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuɗinka ka bi Allah, duk mukaminka ka bi Allah, duk boko, duk sarauta, ko me kake ji da shi, kai dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai zai lamunce maka cewa ba za ka taɓe ba gobe kiyama. Ya kuma inna ma hadhihi alhayatud dunya mata wa innal akhirata hiya darul qarar. Lahira fa ita ce gida wanda yake na tabbata. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha. Yace da su dukkan wanda ya aikata mummunan aiki ba abin da za a sakan ya masa da shi sai wannan mummuna ɗin guda ɗaya. Wa man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda kuwa ya aikata kyakkyawan aiki, mace ne shi ko namiji, wa huwa mu'minun, yana mai yin imani da Allah, fa ulaika yadkhuluna aljanna. To irin waɗannan su ne za su samu shiga gidan aljanna. Yurzaquna fiha bighairi hisab, za a arzuta su fiha cikin aljanna din bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba, ba tare da kididdiga ba. Dan abin da za ka yi kaɗan ne, Ubangiji zai ninninka maka. Ka yi aikin lada ɗaya a baka 10, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ka yi aikin zunubi ɗaya kuma a baka zunubi ɗaya dan yalwan falalan Ubangiji. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Ninki 10 ba nan ya tsaya ba, za a ninninka har zuwa 700, har zuwa sama da 700. Akwai ayyuka da dama da ake ninka sa irin wannan matsayin. Azumi na ciki, ana ninninka ladansa, ya fi ɗaya a baka 10. Ciyar da dukiya don yaɗa kalmar Allah ya fi a cewa guda ɗaya a baka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ka wuce nan. A'a, misalin ire-iren ka masu ciyar da dukiya don ciyar da addinin musulunci gaba, haɓaka da'awa, zuwa ka gina masallaci a inda babu, ka ɗauki nauyin limamin, ka ɗauki nauyin ladanin, zuwa ka buɗe makaranta a inda babu, ka ɗauki nauyin malaman da za su karantar, ɗaukar nauyin mai wa'azi da za a tura shi ƙauye, yankunan da babu ilimi don ya je ilmantar, yankunan da waɗansu ma ba musulmi ba ne don ya kira su zuwa ga musulunci. Duk dukiyar da ka ciyar a wannan fagen, mafi karanci a ninka masu 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kowace guda ɗaya misali kamar ƙwaya ce ka jefa sai ta tsirar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya ta bayar da ƙwaya bakwai, ba ya zama 700 ba? Dan 100 so bakwai ba 700 ba? Wallahu yudha'ifu, kuma Allah yana ƙara ninninkawa liman ya sha ga wanda ya ga dama gwargwadon kyakkyawan niyyarsa. Wallahu wasi'un alim. Kaga wannan falalar Ubangiji kenan. Ka yi aikin lada guda ɗaya a ninninka maka, amma idan ka yi zunubi sai guda ɗayan kawai za a baka, ba a ninninka zunubi.
In kaga an ninninka zunubi to a Makka ka je kai. Duk wanda ya je ninnin ya je zunubi a Makka to za a ninninka masa kenan. Yo ai zunubi a Makka ya sha bamban da zunubi a Borno ko a Abuja, ko ba haka ba? Idan kai nufin yin zunubi a nan baka yi ba ka fasa, za a baka lada, amma idan niyyar kaɗai ko baka yi ba sai an rubuta zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikihu min azabin alim. Sai an ɗanɗana maka azaba saboda girman wajen. Yau wurin da aka ce ko tsuntuwa ba za ka yi ba sai ka je ka yankan aljihu. Tsuntuwa ba, hurumin Makka tsuntuwa ba za ka yi ba sai ka je ka yanka aljihu. Nufin barnar ka yi tunanin barna ma ba a yadda ba ka yi, sai kuma wani je ya zina ko wata je ta yi zina a cikin Makka kuma, irin yadda mutanen mu suke zuwa. To ai kai ka san cewa kun raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makka kuma inda yafi komai ko ina tsarki, kuma can zaka je kai fitsara, can zaka je kai rishin mutunci, can zaka je kai yankan aljihu. Bayan Allah sun riƙe guzurin su, Allah ne ce su riƙe guzurin wata zawwadu, kai kuma sai ka bi su ka yanke. Allah ne da za su tafi dan kasi bara sai ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taqun ya ulul albab. Kai da suka yi guzurin kuma sai ka bi ka yanke. Ai fasadin ka yayi yawa ƙwarai da gaske. To saboda haka sai ai hattara. Ka duba irin wannan kalmomi da wannan mai da'awa ke kiransu. Tun ɗazu sai yake ta tun jiya yake magana, tun jiya har yau fa duk maganar sa muke ta karantawa. Ya qaumi kaza kaza kaza, ya qaumi kaza kaza kaza, ya qaumi kaza kaza kaza. Dan abin da ake nunawa kenan, idan Allah ya baka ilimi a cikin al'umma kai ma haka ya kamata ka zama. Kana kiran mutane, kuma na mutanen da talakawa da sarakuna da masu mulki da 'yan boko da ƙauyawa da 'yan birni da manoma, kowa sai ka kira shi, kowa kai masa kira daidai na shi. Inda kaga da'awa ba ta ci gaba to sai in mai wa'azi ya ware duk aya in ta biyo ta kan talakawa zai faɗa, amma in ta biyo ta kan sarakuna za a ɗan shashafa ta a ɗan kauce. To babu yadda za a yi da'awa ta yi albarka. Amfaninka a cikin jama'a a matsayinka na malami wanda ya san Qur'ani da hadisi, inda ka sani ya fi amfanin likita. Malami ɗaya amfaninsa ya fi amfanin likita, saboda mai likita na gyara tangarɗan gangan jiki ne, kar a kamu da ciwon kai, masassara, zazzaɓi, ciwon ciki da sauran cutuka. Kai kuma kana magance cutar da ta shafi zuciya ne, cuta ta hasada, cuta ta girman kai, cuta ta shirka, cuta ta bid'a, cuta ta kaza. Waɗannan cutukan shine abin da kake kore su daga cikin zuciya don ka sanya kishiyarsu. To ita kuma zuciya ita ce bil adama. Ina amfanin gangan jiki lafiyayye da ba zuciya mai kyau? Shi yasa manzo Allah ce ala inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. A cikin gangan jiki akwai tsoka ɗaya, in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta lalace jiki ya lalace. To shi likita yana hidima ga gangan jiki, kai kuma kana hidima ga mai zuciya. Cikin kuwa yafi amfani a jama'a. Yanzu a ce ga wani mutum da zazzaɓi da ciwon kai da masassara da kyasfi da kazuwa da kuturta duk sun kama shi sai ya mutu, amma yana da imani, wannan cutukan za su kawo mishi cikas wajen shiga aljanna? To ga wani bawan Allah kuma ba ciwon ido, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba makero, ba kazuwa, ba kwalara, ba ciwon haƙori, lafiya kalau yake ta ko ina, jininsa bai hau ba, bai yi ƙasa da yawa ba, ko ina tsakanin zafin jikinsa da kuma sanyin jikinsa akwai balansin, ba wata tangarɗa ta gangan jiki. Amma ga duhun zuciya, mugun nufi, keta, hasada, girman kai, shirka, bid'a, barna, sai ya mutu. Likitoci sun yi aikinsu daidai, wannan za su sa ka ji daɗin rayuwar duniya ne, amma ba za su iya ceton ka ba ranar tashin kiyama, sai in malamai sun yi aikinsu daidai. Shi yasa a duk gari sai an samu wannan, yadda ake buƙatar asibiti to kuma ana buƙatar malamai kuma, don saboda da su ne rayuwa za ta gyaru. An gane ko? Da su ne rayuwa za ta gyaru. Waɗancan su taimaka wajen tangarɗan gangan jiki, wannan su taimaka wajen gyaran zukatan mutane. Saboda haka ga yadda wannan bawan Allah ga shi ba shine annabin ba, amma ya tsaya yana ba da kariya ga annabin. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Sannan kuma ayar a nan gurin tana nuna mana mayar da martani dangane da abin da kafirai ke zargin shari'ar musulunci da shi, sai shari'ar musulunci ba ruwanta da mata kaza kaza. Gashi nan Ubangiji ta'ala ya faɗa tun akan harshen wani annabi na da, ba ma annabin ba, mabiyin annabin, man amila sayyi'atin fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min zakarin aw unsa, mace ne shi ko namiji, Aka kawo su kafada da kafada da juna. Wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Ka san maganar shari'a ɗin nan, sai waɗansu fitanannu suka fito sai suke zuga mata, ku nan kila ba su zo ba, a Bauchi da Kano da Kaduna, su ce ai da zaran an yi shari'a ɗin nan to kowanne namiji ɗaya mata hurhudu zai yi. To kaga mata ko za su yadda? Baya ga haka kuma za a cire darajar aure. Idan an cire darajar aure to shine budurwa sadakinta zai zama naira 650 ko 700, ita kuma bazawara kuma 500. Wai idan an yi shari'a wai abin da za a yi kenan. Wallahi kawai aka zuga mata na musulmi. To dan Allah idan aka ce da ita yanzu su zakulo taskar annabi, annabi shine farkon wanda ya fara aiwatar. To da ya aiwatar da shari'a din kuma nawa ya bayar da sadaki? Ga hadisi nan cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadakin da ya bayar, mafi yawancin sadakin da ya bayar da sadakin da aka biya wa ƴaƴansa shine an biya uqiya 12 da rabi. Kowace uqiya ɗaya daidai take da dirhami 40. 40 40 so 12 da rabin 40 nawa kenan? Ba wani kawun banki ne a nan gurin wani lissafi. 500 da har da goma ko? Domin 40 40 sau 10 ba ya zama 400 ba? Ga kuma biyu ba takwas ba? Ga kuma 20 ya zama 500 daidai kenan. Dirhami 500. To dirhami nawa ne ma ke nisabin zakka? Ba dirhami 200 ba? To 200 sau 200 ba gashi ba? Yau nisabin zakka bana nawa ne? Dubu nawa kenan? Ku kuke fitarwa 90,000? 70,000 da wani abu. To 70,000 sau biyu ga kuma kusan rabin wannan. Ma'ana annabi ya bayar da sadaki alal aƙalli ka ce naira 200,000. An bayar da sadakin yarsa alal aƙalli ka ce naira 200,000. Kuma shi ya zo da shari'ar. To kaga inda za a kayyade, waye ya kamata ya kayyade? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ya ce muku dan an shari'a za a kayyade sadakin ku? Sai dai in ba Qur'ani za a yi aiki da shi ba, sai dai in ba hadisi ba. Qur'ani Ubangiji ya ce a baku kintar, kin ko san kintar? Sun fi kuɗin dukkan kuɗin wani attajiri a garin nan. Kintar fa. Wa ataytum ihdahunna kintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ai kintar kuɗi ne masu yawa. To kun ga cewa wannan magana za ka yi da sadaki a ce ƙarya ne. Kuma ga Ummu Habiba da manzon Allah ya aura, Najashi ya biya sadakin ba shi ba, dirhami 400, dinari 400, kuɗin sun tasamma wajen miliyan 2 a yau. Amma ba annabin ya biya ba, wani sarki ne ya biya masa. Ka san komai na sarauta ba akwai kasaita ba? Da biki a gidan Malam Sa'idu da biki a gidan Shehu ɗaya ne? To kaga wannan akwai kasaita a ciki. Najashi ya biya a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ne ya biya da kansa ba. Amma abin da annabi ya kwadaitar sai yake cewa wato mafi albarkar sadaki sadakin da ya zanto kaɗan. To wannan sadakin da ya zanto kaɗan, kaɗan aurinka ba shine kaɗan aurina ba, ba shine kaɗan aurinsa ba, ba shine kaɗan aurinsa ba. Kowane ma'auraci za a kalli daidai halinsa a ga menene wanda in an sa masa ba a tursasa shi ba. Wani in an sa masa 10,000 ba a tursasa shi ba, wani in an sa masa 100,000 ba a tursasa shi ba, wani kuma 5,000 ma tursasawa ce, kila sai biyu ko 2,500. To sai a lura da yanayinsa, karfinsa ta fuskan tattalin arzikin kasa shi za a kalla. Kar a ce ga bai ɗaya sadaki, ko ciyarwa ma ce fanan gida ma bai ɗaya ne, to haka sadaki ma ba bai ɗaya ba ne ba. Ashe kaga wannan zancen ƙarya ne. Kuma wai cewa wai idan an yi aure duk kowane namiji zai auri mace huɗu, har annabi ya bar duniya Abu Hurairah bai samu sukunin ya auri ɗaya ba ma. Kuma shari'ar yi, kuma shi Abu Hurairah nan shi yafi kowa haddato ma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na auren da na sadakin da na waye. Amma Allah bai bashi sukunin yayi auren ba sai bayan annabi ya bar duniya. To kuma sai ka ce me? Waɗansu kuma suna da daidai. Kuma annabin yana da ransa ya ce ku samari ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ke da ikon yin aure cikin ku ya aure. Wa man lam yastati fa, wanda ba da iko fa sai ya ce yayi azumi. To kaga inda a ce kowa sai ya aure da annabi ya tsayar da shari'a da duk samarin lokacin su sai musu me aure. Amma waɗansu ya ce su yi aure idan suna da hali, wanda ba su da shi kuma ya ce su yi me. Har yanzu kuma haka hukunci yake.
Ga suratul Nur tana cewa wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su da ikon aure su yi haƙuri su lallashi kansu har ya zuwa lokacin da Allah zai wadatar da su daga cikin falalarsa. Haka. To ina magana cewa wai da an yi za a matsa, wai kowa sai ya hurhudu. To kaga duk wannan zance ne wanda yake ba na gaskiya ba. Ana suka wai kuma da kuma waɗanda suke ta ai idan an yi aure za a yi kulle kenan, babu wanda za ta fita. An rufe mata kenan har abada, ba in dai aka yi shari'a babu fita. To kaga dukkan mata musamman ma'aikata wanda za su sanya biro su karɓi albashinsu a ƙarshen wata a ce babu fita, dan Allah za su yarda? Ai sun zama sojojin yaƙi da shari'a kenan, sai inda ƙarfin su ya ƙare. To yanzu ko mutum ya ce kar mata ma su fita, ai ya riga ya san ya faɗi abin da ba zai taɓa faruwa ba ne ba. Ba wanda ya isa ya ce kar mata su fita, ko a shari'a ko a dokar ƙasa. Ina inda shari'a ta hana mata fita? Babu inda Allah hana ko manzon sa. Ka san mu muka ɗauki tsari a matsayin shine hana fita. Waye ya ce muku tsari shine hana fita? Ba wai na'am ba, waye ya faɗa? A'a. Duk cikin ibadoji ba wanda mata ba su fita ba, sun fita tare da annabi ko bai hana su fita ba. Mata sun fita sun yi khamsu salawati da annabi. Wannan har a cikin Muwatta ka duba hadisi na 3 zuwa na 4 zuwa na 5. Mata za su halarci sallan asubahi, bayan annabi ya yi salma sukan fita daga masallaci mutalaffi'atun bi murutihinna ma yu'rafna min al-ghalas. Ba jam'i suka je ba? Khamsu salawat gaba ɗaya duk kowace sai sun fita. To kai kana tsare idan ka ce ba za ta fita ba ko sallah? Sun fita sun je aikin haji tare da shi. Sun fita sun je filin idi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun bi annabi ma wajen jihadi, waɗanda suka ji cewa ayar taimama ma ba an fita ba ne da Aisha ta sauka? Tafiya aka yi da Aisha sai abun wuyan ta ya bata. Manzon Allah ya tsare sahabbai ce a je a nemo abun wuyan. Aka je aka yi ta neman sa, aka bata lokaci ba samu ba. Lokacin sallah ya kuma babu ruwan da za a yi alwala. Ana cikin jin wannan yaya za a yi, sai Allah ya saukar da ayar taimama cewa alwalan ma ba dole bace in ba ruwa ku yi taimama. Shine Usaid bin Hudayr ya zo ya samu Aisha ce ku kan zuriyar gidan Abubakar kuna da albarka, a sanadiyar ki yanzu gashi Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi cikin addini. Tafiya aka yi da ita. Bayan dan an gama komai, Aisha ta zo ta hau kan raƙuminta, an zaburar da raƙumin za a tashi, sai ga abun wuyan yana ƙarƙashin raƙumin, raƙumin ya zauna a kansa. Wannan kuma yake nuna mana wata mas'ala cewa ashe annabi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu zai gano akwai me abun wuya ƙarƙashin raƙumin, amma sai bayan an gama za a tafi. To kaga kenan mata suna fita a cikin addini, ba ce ka su fita ba, idan larura ta kama su fita za su fita, amma in za su fita sai su fita ta mutunci, fita cikin hijabi, su sanya tufafi mai kauri, su sanya tufafi mai gamamin saka wanda zai rufe dukkan jikinsu, ba inda zai bayyana in ba da tafin hannu da fuska. Wannan ba wajibi ba ne rufe shi, amma banda wannan ko ina wajibi ne rufe shi. Ba bambanci tsakanin budurwa da bazawara, ba bambanci tsakanin mai aure da mara aure, duka kowace za ta fita ne cikin hijabi. Wannan shine ka'idar shari'a. Amma shari'a ta ce wai kar a fita, lokacin da annabi ya hijira ma ya zo Madina, an samu mata ma a cikin Madina, al'adar mutanen Madina suna ganin kazanta ne yin ban ɗaki a cikin gida. Kowa matarsa bayan gari ya kama ta, sai ta fita bayan gari. Haka ake yi kuma. Qur'ani kuma na sauka kuma bai ce musu dan me ba. Kaga a kullun kenan za a fita kenan. Ko manzon Allah na tafiya ya dawo daga wani wuri sai ya ga Asma'u binti Abubakar, matar Zubair bin Al-Awwam, tana ɗauke da ciyawa a kanta. Manzon Allah ya kwantar da raƙumin sai ya ce zo ki hau baya in rage miki hanya. Tace har zan hau sai na tuna kishin mijina shine Zubair bin Al-Awwam, sai na fasa na ce annabi ci gaba, Allah sanya albarka. Zubair bin Al-Awwam ɗin nan ko yana cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, ga matarsa ta je ta ɗebo masa ciyawar doki aka. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Kaga malaman da suke cewa wai ba a fita sai sau uku a duniya, fita ta farko idan an haifi mace daga mahaifa ta fito waje, fita ta biyu in an kai ta gidan miji, daga gidan za a kai ta gidan miji, fita ta uku in ta mutu an fito da ita za a kai ta makabarta. Wallahi irin masu wa'azin turmin nan ne suke wannan maganganun, wanda idan suka zo za su yi wa'azin minti 5 su sayar da layu na tsawon minti 35 ko 40. Irin su ne suke irin waɗannan maganganun. To kuma wai sai a riƙa ɗauka waɗannan duk wakilan musulunci ne, in sun faɗa abu sai mun zo mun sha wahala mun kare musulunci daga zargin da ake masa, bayan jahilai ne ba su san abin da suke ba. To Allah ganar da mu.